A yanda muka samu tsarin Study Solution, tsakani da Allah, wannan harkar ta fi ƙarfin gwamnatin jihar Kano, domin gwamnatin jihar Kano ba ta da kuɗin da za ta yi wannan aikin yanzu. Ni na tabbata sai gwamnatin tarayya ta shigo. Kuma ni ina kira ga mai girma gwamna na jihar Kano da ya zauna, ya samu lokaci, ya samu shugaban ƙasar Najeriya, ya nema taimako a wajensa. Ita wannan matsala ba sabuwa ba ce, abu ne da ya daɗe a jihar Kano, ko wannan matsalan ta daɗe a jihar Kano. Na faɗa tun kafin ta kai haka girma. A 2018 na yi wani bayani da muna wani taro a santa na Mumbai a Kano, cewan ya kamata a fito da hanyar da za a datse harkan daba da shaye-shaye da kuma bangar siyasa a Kano. To, wata rana mutum yakan yi magana, ba lallai wasu su ba da attention a kai ba, wasu kuma su bayar, kuma ana iya a duba wannan maganan, watakila ana ganin ta kaman ba wata muhimmiya ba ce. Amma yau wannan matsalan, in ka duba daga 2018 zuwa yau, abun da ta zama sai dai a ce la ilaha illallah kawai Allah. Kuma tun lokacin, tun tana 'yar ƙanƙanuwa, yanzu ta zama ƙatuwa. Shawo kanta ma yanzu ya zama matsala, wanda ya zama lallai in dai ana son a zauna lafiya a Kano, a jihar Kano da kuma wasu jihohi na arewa, to sai an sha kan wannan matsala ta harkan daba, shaye-shaye da kuma harkan dabar siyasa. A yau maganan da kake ta ƙwacen waya, ta abubuwan sun fi ƙarfin ƙwacen waya. A yau da na fito yanzu haka, inda ka saba ganina za ka san cewa raina a ɓace yake, domin na tashi da wani mugun labarin cewa an tare wani a ta wani yankin mu, an yanka shi kamar rago, an karɓe masa babur na adaidaita sahu. Kuma mutane ne irin waɗannan. Cikin ikon Allah an ma samu wasu a cikinsu, mutum biyu. Me ya kawo irin waɗannan? Yau maganan ta fi ƙarfin maganan ƙwacen waya, wanda akan wayan 100,000 ko 150 ko ma nawa ce za a sa ma mutum wuƙa ya mutu, a ɗauke wayan. Wataƙila wanda ya kamata su sa hannu a harkan gani suke su bata shafe su ba, amma wannan matsalan ta shafi kowa kuma za ta shafi kowa a nan gaba. Lokacin da na fara zama da su ainihin waɗannan 'yan daba ko waɗannan mutanen, na ji daga wurinsu, na tambaye su first, kuma yawancinsu 80% ko 85% na bayanansu cewan ai irinmu ne ko 'yan uwanmu ne, 'yan siyasa ne suka zo da su inda suke suka bar su. To ka ɗauka ma ko ba 'yan siyasa ne suka koya musu shaye-shaye ba ko suka nuna musu yadda ake harkar ɗaukan makamai da sauransu. Daidai lokacin yin yaƙin neman zaɓe na siyasa ai kan yi amfani da su, kuma su ɗin ne kowa yana gani, kai ma ka sani. In ka duba footage ko zaɓen da aka yi kwanan nan na by election, Kunchi, Shanono da wasu local government da suke a Kano ta Arewa, ga suna birjik kamar an yi ruwansu. To ni nakan yi mamaki, in dai siyasa za mu yi ta ilimi, siyasa ta ci gaba, siyasa yadda muka ɗauko ta, kwafa muka yi, ai ba mu muka ƙirƙire ta a Najeriya ba. Me yasa ba za mu kwafe ta yadda take ba? Tunda mun aro ta daga wurin Turawan Yamma. To ai kaga tunda ana amfani da su lokacin da ake buƙatar su na neman zaɓe, ai ba za a datse ba kenan, ba za a hana ba. Amma inda ana son a hana, ya kamata 'yan siyasan a fito A yanzu tun da na fara wannan kiraye da yaƙi da wannan harkan da sauransu, na ga wasu ƙungiyoyi ko wasu mutane da sauransu su ma sun ɗauko. To haka muke so. Duk wanda zai ba da gudunmawa a tsayar da wannan harka ya fito ya yi. Ko ya Allah foundation ne irin namu gidauniya, ko mutum ne da kansa zai iya ba da gudunmawa, ko gwamnati ce za ta fito ta yi. Don Allah muna roƙon gwamnatin ta fito ta yi da gaske. Ta fito ta yi. Shi dama a rayuwa dole wani sai ya fara wani abu wasu su ɗauka. Ba lallai ni Zaura da na fito ina wannan kiranye-kiranyen ne zan yi wannan abin ko ni zan ƙarasa shi ba. Ni har kullum addu'a ta da fata na gwamnati ta ɗauka daga kan matakin jiha kai local government ma, ciyamomin local government kowanne ya ɗauka assignment a Kano cewa zai hana harkan daba a local government ɗinsa. Gwamnatin jiha ta ɗauka, gwamnatin tarayya ta ɗauka, a tsayar da wannan harka. Tunda har na faɗa a wani hira na da na yi kwanaki, na ce na tattara study solutions har ya kai level na amnesty. Ya kamata gwamnatin tarayya ta duba mutane mu, ba wai don an ce a yi musu amnesty ana tsoron su ba ne ko wani abu, a'a, ai so ake a samo bakin zaren a tsayar da abu. Kamar misali in ka ɗauka harkan banditry da ake ta yaƙi da sauransu da su Boko Haram, ai ko bandit ɗin da kake gani akwai level da ake ba su, suna ba su wani abu don a yi mai a sasanta. Waɗannan kuwa yaranmu ne, iyalanmu ne da suke cikin gari suke, ba daji suke ba. Su ya kamata ma a kirawo a zaunar da su, a yi counseling ɗinsu, tunda 'ya'yan al'umma ne da suka ce an ɓata su, kuma suna nan ana amfani da su, ana mu'amala da su a cikin jama'a. Wannan su ne first people da ya kamata a nema a yi zama da su na in ma amnesty ne a ba su. Ni a yanda muka samu tsarin study solution, tsakani da Allah wannan harkar ta fi ƙarfin gwamnatin jihar Kano, domin gwamnatin jihar Kano ba ta da kuɗin da za ta yi wannan aikin yanzu. Ni na tabbata sai gwamnatin tarayya ta shigo. Kuma ni ina kira ga mai girma gwamna na jihar Kano da ya zauna ya samu lokaci, ya samu shugaban ƙasar Najeriya, ya nema taimako a wajensa. Na ga kwanan nan ya fara ƙoƙarin ko ya taso da ƙoƙarin tsayar da wannan al'amarin. Na jinjina masa. Ni kaina ina neman, na nema lokaci lokaci lokuta da za mu zauna da shi don in ba shi kundin abin da na yi, kuma ba shi tsarin yadda za mu tsayar da wannan harka a Kano. Wato ya zama gudunmawa ta kenan. Ba iya wannan nake yi ba, ba iya wato takardu kawai zan bayar ba. Akwai tsari da muka fitar, za mu fara aiki akan taimaka ma mutanen da kuma yin abubuwan da ya kamata. Amma gaskiya harkar daba ta Kano ta fi ƙarfin iya gwamnatin jihar Kano. Kamar yadda na gaya maka, shi tsarin segment ne by segment. Yanzu next da wannan daki-daki ne, yawa mataki-mataki ne na stakeholders, na wato wanda masu ruwa da tsaki, wanda abun ya shafa kuma suna da gudunmawa da rawa da za su taka. Taron mu na gaba da wato malaman jami'a ne da tertiary institutions haka, wanda da wannan sati mai zuwa za mu yi. A ƙarshen mun gama wannan kuma sai taron mu da iyayen su wanda abun ya shafa. Su ma za mu ji su kuma za mu sa musu nasu, za mu ba su nasu aikin su kamar yadda za mu ba malaman jami'a su yi. Wasu daga cikin su daman tare da su muke aiki, sun san komai a kai. To daga nan ne kuma ɓangaren magani mun yi nisa. Muna tabbatar maka, yana tabbatarwa da jama'a cewa Allah ya yarda wannan za a gani, ba wai magana ne na sauran ta zama ana magana babu action ba. Action plan ɗinmu a fara zuwa ana ba da maganin, ana counseling ɗinsu kuma a killace su. Yanzu muna neman inda first za mu wayanda ya kamata a killace in an zo an yi wannan zama na rehabilitation da counseling, za su zauna nan, za a ringa rehabilitating ɗinsu nan, za a ringa counseling ɗinsu. Kuma akwai inda za a muna da already muna da masu koya musu sana'a, Already mun tanadi abun da za mu ba su na in an koya musu ɗin a ba su. Ba wai gobe za mu zo muna nema ba, abu ne da a shirye yake muna da shi. So this is the stage da muke ciki. In Allah ya yarda muna ganin a cikin ƙanƙanin lokacin nan za ka ga mun yi sampling wasu number a cikinsu, kuma za ka ga sun fita daban, don ba wai abu ne sabo ba. Ni a tsarin wayanda suke bi na da yawansu za ka gan su irinsu ne muka ɗauka muka gyara su. Za ka gan su suna cikin jacket, sun fito very corporate. Za ka ɗauka ko bankers ne ko wasu 'yan jami'an tsaro ne na farin kaya. A'a, a irinsu ne. In ka gansu da yawa, watakila jami'an tsaron farin kaya da suke tare da ni ba su ƙwaya biyu ba, amma sauran da ka gansu da jacket ɗin nan duk irinsu ne waɗannan mutanen. To ashe kenan za su gyaru kuma su zama mutane abin sha'awa. Yanzu sha'awansu ake yi, kuma 'yan uwansu suna son su ma su shigo. Yanzu haka akwai waɗansu daga ciki da yawa da muna nan ana training ɗinsu su ma su zama irin waɗannan.